Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau kun san bidiyon mu a me zai dora kuwa? Insha Allah yau zan nuna muku ya za a yi insha Allah ka gane ya aka yi idan ka ba ɗanka waya, ko kuma ka ba matarka waya, ko ka ba budurwarka waya, ko kuma ka ba wani waya baka san wani hali yake ciki ba. Zan koya maka ya za a yi ka iya ganin message ɗinsa na WhatsApp ko na Facebook ko kuma na Instagram ko kuma na me dukkan details da ake tura masa. Amma da Allah kafin shiga cikin wannan bidiyon, ina da buƙatar ku yi min subscribing, sannan ku share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wannan bidiyon ban yarda da wani amfani da shi ba don ya dinga ainihin leƙen asirin mutane. Dan Allah ka ku yi wannan abun ba da yawuna ba. Na yi muku wannan bidiyon ne don ku san wannan hali na farko yayan ku suke ciki, ko matar ku ko kuma budurwar ku, kuma dai wannan wanda kuke so ku san wannan ciki ke me yake amfani da wayarsa. Saboda da dama za ka sayo mutum waya sai gaba abin da dace je da ita ba. To insha Allah wannan bidiyon zan nuna muku ya za a yi ka gane yadda ɗanka yake ciki ko me yake aikata da wayarsa, ko budurwarka ko matarka. Zan shiga cikin bidiyo haka, kai biyo ni cikin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau kun san me bidiyo mai dora? Duba da la'akari za ga mutane suna ta siyan waya, su ba wa 'ya'yansu, su ba wa kuma budurwarsu, sannan su ba wa 'yansu mutane kuma da wanda ba su yarda da su ba. To insha Allah yau zan nuna maka ya za a yi kai ainihin gane ciki wanne irin hali ɗanka yake ciki, ko kuma wani irin hali ƴarka take ciki, ko kuma wani irin hali budurwarka take ciki, ko kuma wani irin hali matarka take ciki, matuƙar baka tare da ita ko baka kusa da ita. Amma dan Allah kafin shiga cikin wannan bidiyon, ina da buƙatar ku yi min subscribing, sannan ku share wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Amma ina da disclaimer: ban yarda da wani ya amfani da wannan bidiyon ba saboda cutar da al'umma ko kuma ya je ainihin leƙen asirin mutane. Duba da la'akari za ga idan wasu sun za su zo su dinga ainihin leƙen asirin mutane ko kuma su ga yawa nake ciki, suna ta bincike sa, suna ta bibiyarsa. Za mu shiga bidiyo kamar haka. Abin da nake so da kai anan ba, a cikin wayannan wayoyin na guda biyu ko ina so yau nuna maka ya za ka kai ainihin hacking ɗin guda ɗaya kuma ka san ya take ciki. Farko abin da ya kamata kai, za ka je cikin setting. Idan ka je cikin setting, za ka yi ƙoƙari kai ainihin inda aka rubuta account. Daidai inda account yake za ka je ka shiga. To a daidai inda yake account ɗin, za ka ga inda aka rubuta Google, ga Google account daidai ina kenan. In nan gurin ina da buƙatar ka tabbatar da cewa ka yi signing ɗin account ɗin da za ka yi amfani da shi a cikin nan, ka saka shi successfully. Ma'ana shi ya ka ɗauka cewar account naka nan, Gmail ɗinka na cikin nan, sai ka saka Gmail ɗinka a nan a wayar taka. Bayan ka sani yadda ake signing ɗin Gmail, ka saka Gmail ɗin naka successfully ya hau, to shi ma wayar ɗin naka za ka je ka yi ainihin kamar daga ina nuna maka a nan gurin, ita ma za ka je ka yi signing ɗin Gmail ɗinta. Za ga wayoyi guda biyu nake amfani da su, hagu da dama. To ina son ainihin hacking ɗin wayata ta hagu, to ita nake so ita ma in je in saka Gmail, sannan kuma in je in yi me, sai in je in ɗauko wani application ake kiransa Pushing Bullet. To kafin ka ɗauko wannan application ba, ka tabbatar da cewa a wayarsa ka yi masa signing ɗin wannan application da zan maka wata maka yanzu. Ka tabbatar da cewa shi ma ka yi masa signing ɗin, ka saka mai wannan application ba tare da ya sani ba, ko matarka ce ko ɗanka ne, ka tabbatar da ka sa mata wannan application ba tare da ta sani ba. Shi ake kira da me? Pushing Bullet. Bayan ka riga ka yi signing ɗin wannan application successfully ya shiga, to me ya kamata kai? Sai ka je ainihin Chrome browser naka, saboda yadda zaka sai ka ɗora shi akan browser, ko Chrome browser ko kuma ainihin Firefox ko Mozilla da sauran UC browser da kake amfani. Misali a nan gurin zan maka misali. Kaga ko a nan gurin ina amfani da browsers guda nawa? Kaga ga wata browser a nan gurin zan maka wata ma, ka ganta a nan gurin, ita ma browser ce. To a sannan kuma ina amfani da me? Chrome browser. Kamar misali ka ganta a nan gurin zan maka shading line, ita ma Chrome browser browser ce. So ya kasance kai kana so kai amfani da browser da ranka yake so, ita za ka yi amfani da ita. To ka san me ya kamata kai? In kai clicking haka, ka taɓa daidai inda na taɓa Chrome browser ɗin nan ba, sai ka tabbatar da cewa email ɗin da za ka yi amfani da shi shine akan wannan browser ɗin. Misali sai na taɓa, sai na sake taɓa. So ina da email da yawa a cikin nan gurin, ina so in zo in selecting ɗin email ɗin nake so amfani da shi. So in zo in clicking ɗin email ɗin nake so amfani da shi, ya hau kenan. Ma'ana na clicking na shiga shi nan, ya riga da ya hau a nan gurin. Sai in je in ce ainihin yes, accept it. To ya riga da ya hau kan browser ta. To ita kuma ainihin waccan wayar da kake so kai ainihin hacking ta, ita ma ka tabbatar da cewa email ɗin da za ka yi amfani da shi yana cikin wannan waya successfully, ka riga da mai ka ɗora shi. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribe, sannan ku share wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. So bayan ka riga ka yi wannan, abin da ya rage a nan gurin zaka zo ka yi kuma bayan ka je Play Store ka ɗauko wancan application mai suna Pushing Bullet. Na gaya maka tabbatar da cewa ka je Play Store ka ɗauko wancan application mai suna Pushing Bullet. Zan aje maka wannan ainihin application a description a cikin ƙasan wannan bidiyo, da link ɗin wannan bidiyon da kuma link ɗin da zaka taɓa kai clicking kai amfani da shi, duk zan aje maka, sai dai kawai ka kama aikin naka. To me ya kamata kai? Sai ka zo gun da aka rubuta me ya rubuta mai Pushing Bullet, ma'ana ka rubuta sunan wannan application ɗin a cikin browser naka da kai ainihin clicking yanzu, sai ka rubuta kamar haka, Pushing Bullet. Kana clicking haka zai kawo maka ainihin website. Bayan ya kawo maka website haka, sai ka je can ƙasa sai ka duba. Kaga a cikin wayannan ma da aka bani duka babu wannan ainihin create up a website nasu. So zan zo maka writing sosai yadda zaka kai ainihin ka kalla da na yi abin da a ciki. Kada ku manta, dan Allah ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana share din wannan bidiyo. Saboda me? Saboda kowa ya amfana. Ka rubuta musu Pushing Bullet da kyau. In ka rubuta shi Pushing Bullet, zaka samu wannan application a cikin Play, a cikin ainihin website, sai kuma ka ɗauko shi. Bayan ka riga ka ɗauko shi, sai ka yi ainihin ka sa extension inda yake a mun, ma'ana ka sa extension ne za ka ringa aiki da shi. Duk zan nuna maka a cikin wannan bidiyon na. Sai ka rubuta Pushing Bullet apps. To a nan gun za ka ga nan jeri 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 na gwano haka ga. Bayan ka rubuta Pushing Bullet apps da kyau da kyau, ka rubuta shi yadda ya dace, kuma ka rubuta abin da ya dace, bari in maka watermark, za ga inda za ka taɓa. Misali, ka ga gashi nan an baka shi a nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Ka tabbatar da cewa ka shiga ainihin website ɗin nasu. Bayan ka shiga, sai ka shiga ainihin inda za ka yi ainihin install, inda aka rubuta install apps. So abin da ya kamata kai ba, ka kula da kyau abin da nake so nuna maka a nan gurin. Ka lura da kyau da abin da nake so in gaya maka. Lallai ka tabbatar da cewa ka zo wannan website ɗin. In har ba ka zo wannan website ɗin ba, aikinka zai baka matsala. To me ya kamata kai a nan gurin? A daidai nan gurin ba za ka ga zan maka watermark. Daidai nan gurin za ka ga inda ya kamata ka shiga. Ka duba daidai ƙasan nan gurin. A nan gurin nan ya kamata ka shiga. Daidai nan gurin nake so ka shiga. Bayan in ka yi clicking, za ka shiga kamar daidai nan gurin. To a nan gurin aikinka zai fara. Daga nan gurin aikinka zai fara insha Allah. Kada ku manta, kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribing, sannan kuma ku yi mana sharing wannan bidiyon. Saboda me? Saboda kowa ya am. Okay, bayan ka riga ka ɗora aikinka a nan gurin, abin da nake gaya maka, abin da ya kamata ka sai kai clicking kamar haka. In bayan ka shiga haka, ainihin zai nuna maka kai sign in me da Gmail ɗinka. To Gmail ɗin da ka saka a cikin wannan wayar ta hannun hagu, shi za ka saka a nan gurin. Wadda ka nake nuna maka alamu, bari in zo maka ka kalli hannun na hagu, zan zo maka watermark. Ma'ana zan maka ainihin watermark, za ka gani da babban abun nan a ciki. To ina so shi ma kamar nan gurin da kake gani, zan ja maka arrow kuma. To ina so ka duba da kyau shi ma, ka tabbatar da cewa Gmail ɗin da yake a cikin nan gurin shine anan. Sai ka taɓa mai Gmail account, inda aka rubuta sign to Gmail account. Bari mu maka ainihin marking a daidai nan gurin. Sai ka taɓa inda aka sa sign into mai Google account, sai ka taɓa. In ka taɓa a nan gurin ba, sai ka selecting ɗin ainihin account ɗin da kake so kai amfani da shi, kai clicking. Ma'ana account ɗin naka ya kasance wanda yake a can wayan shine yake a nan gurin. Okay, bayan nuna maka haka ya zo, zai nuna maka ainihin device. Kaga inda device yake a nan gurin, ka gan su a nan gurin. Wannan shine ainihin device ɗin wannan wayar taka a cikin nan gurin. Kada ku manta, kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Na device ɗin wancan waya yake, wannan wayar da muka zo muka sign a ciki, wannan wayar, bari ku ga account ɗin zai zama iri ɗaya ne. Ya tabbatar da cewa in ka shige shi haka, ya nuna maka account iri ɗaya, suna iri ɗaya. Ka ga nan gurin? To nan ma ya tabbatar maka cewa in ka shiga account ɗin, ka tabbatar da cewa account ya zo maka iri ɗaya. A za ka daidai nan gurin, za ka ga sunan account ɗin duk iri ɗaya ne. Za ka su gaba ɗayan su iri ɗaya ne. Wannan account ɗin za ka ga suna da suna iri ɗaya. Kada ka kuskura ka ce za ka yi amfani da account wanda ba suna iri ɗaya ba. Ka gan su, account ɗin sunan su iri ɗaya ne. Za ka ga nan gurin ga you, bari in maka marking, bari in maka headline a nan gurin, ka gani. Lallai ka tabbatar cewa account ɗin sunan su ɗaya ne, sannan kuma ka kalli hannun na hagu, sannan kuma ma zan zo in maka marking a nan gurin, ka gani. Ka nan gurin ma har zuwa gani. Sorry, zan maka watermark. Sorry, zan maka watermark yadda za ka gane ainihin account ɗin da ka saka a can gurin shi ma iri ɗaya ne. Lallai ya kasance account ɗin sun zo sun zama iri ɗaya, saboda in ba account ɗin ba zo iri ɗaya ba, ko kuma sunan account da ka bambanta, aikin ka zai baka matsala. To bayan ka riga ka yi wannan, ka tabbatar da cewa account ɗin duka su ne aka yi. To idan wannan account ɗin in aka tura maka saƙo, to lallai a cikin wayarka, wannan wayar taka, wannan Wannan wayar taka, insha Allah za ka ga abin da ke ciki, za ka ga abin da ke cikin wannan account. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribe, sannan ku share din wannan bidiyo. Wannan biyu, wannan wayar ta sunanta mai ga device ta za mu shiga, za ka ainihin device biyu ya zama guda dubbi ne a ciki. Bari in click yanzu zan shiga cikin wannan device inda ne maka sign. Ka gani, ka ga account ya zama guda biyu, ga Asus, ga Amazon. Sunan wannan wayar na Amazon, wannan ita kuma sunanta Asus. Kaga ga Asus, sannan me ga ɗaya kuma Amazon ɗin kenan. Amazon ita ne hacking. Da za ka taɓa haka, in ka taɓa ka je can gurin, cikin nan gurin, baran zan da maka gurin da aka ce message, ka zo ka duba ka gani. A nan gurin za ka dinga ganin saƙonnin da ke cikin wannan wayar gabaki ɗaya. Baran taɓa ma daidai inda message yake, za ka dinga ganin ainihin message wanda tura a cikin wannan. Za ka duk message ɗin da ke cikin wannan wayar za ka dinga ganin su. Kada ka manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Ka gani abin da ke nan gurin, in ka lura nan gurin First Bank, sorry, baran da maka bayar da za ka dinga ganewa, saboda kada wasu ce za a yi musu dabaru, ba bidiyon ba gaskiya ba ne. Wannan bidiyo really gaskiya ne, ba ma kawo abin da baya yi. Kaga wannan, in ka lura ainihin text na First Bank, sannan ga na MTN, ga na 3131 na MTN. To bari shiga nan gurin ma ka zo ka gani. Bari da maka hannunka da dama nan, shiga ainihin text message, ka ga ainihin saƙonnin da ke a cikin wani waya. A idan na zo na shiga text message a nan gurin, za ga saƙon da ke a cikin can gurin iri ɗaya ne. Idan mai sauraron ya duba da kyau, ka ga ainihin, bari maka watermark kamar na can gurin, za ga a nan gurin, ka gan shi, ka ga nan gurin, ka ga na First Bank, ga wancan, ga mai 131 nan, ga na top ɗin nan. A to wannan hanya za ka bi kai ainihin hacking ɗin wayar a ɗanka ko budurwarka ko matarka. Duk ina aka yi ko me aka tura mata saƙo sai ka gani. Misali na shiga mai ainihin 131 nan, bari muku watermark a kansa. Zan yi shige shi guri ɗaya, ka ga abu ɗaya za a rubuta a gurin, dukkan message ɗaya ne. Misali mai wannan 131 ɗin nake so in shiga, ka gan shi. To nan ma bari maka watermark. Ka duba hannuna na ɗayan hannun hagu, ka duba da kyau. Zan zo in shiga mai 131 nan, zan maka watermark, ka gani. Zan shige su a lokaci ɗaya, kuma zan duba abin da ke cikin nan gun. Dan yi clicking haka, to shi ma nan haka zan clicking nashi kamar haka. Ok, ka gani. Idan can zan maka zoom maka da baran ɗan cire maka wannan ainihin arrow ɗin farko. Idan misali zan maka can ƙasa, bari zo maka watermark a can ƙasa, bari maka watermark, ka gani, a layi na biyun ƙasa, layi na ukun ƙasa zan maka watermark. Zan maka layi na ukun ƙasa text ɗin, ka gan shi, zan ja maka arrow. Idan ka tsaya ka karanta wannan, activating welcome back 1 gig weekly data planning was successfully. So nan ma bari zo maka watermark dan ka gani. Bari zo watermark a nan gurin, ka gani. Ka gani, zan ja maka arrow. Bari in ja arrow a nan shi ma ka gani. Bari in ja arrow. Idan ka duba activating of welcome back 1 gig weekly data planning was successfully. Ka gani, duk abin da ke cikin nan gurin ya gan shi a cikin nan gurin. Dan Allah kuma share din wannan bidiyo, sannan ku share ɗinsa, ku yi liking. Idan kuma kuna da tambaya, duk za mu amsa muku. Idan ma ba ku gane bidiyon ba, za mu sake dawa mu sake maimaita muku wannan bidiyo, saboda bidiyon tana da matuƙar rikitarwa. Sannan kuma na da disclaimer, ban yadda wani ya amfani da wannan bidiyon don ya hacking ɗin wayar wani saboda ya dinga ganin asirinsa ko sirrinsa da ke ciki ba. Sai idan kana da budurwa wadda baka yi da ita ba, ko kana da ɗa wanda baka yi da shi ba, ko kana da mata wadda baka yi da ita ba, kana so ka san wacce take ciki. Da wannan nake ce muku mu huta lafiya, sai kun ji mu a bidiyo na gaba.